Ammi ta ce, "Allah ya yi muku albarka, ku tashi ki tafi." A sanyaye Zahra ta miƙe ta ce, "Na gode, Ammi." MD ko jin shi yake cikin wani irin farin ciki marar misaltuwa. Ya kasa ƙyafta ido da kallon Zahra. Masha Allah kawai yake faɗa a ransa. Dan shi kanshi ya san sai yanzu ya yi mata. Riƙe hannun Zahra Ammi ta yi har bakin lafceciyar motar MD. Zahra tana tunanin Ammi ba ta yi mata maganar yaran ba. MD ya kasa daurewa ya ce, "Ammi, triple fa. Ga su nan su Cucu sun shirya su, marar kara." Ammi ta faɗa tana kai masa danƙwashin wasa. Ɗan ƙara ya yi tare da yin dariya ya kauce. Suna tsaye Cucu da Asmi suka fito riƙe da yaran, sun sha kayansu, su ma masu mugun kyau. Iri ɗaya, sosai suka yi bala'in kyau. Cucu ce ta ce, "Wow yaya, gaskiya sai na yi muku hoto, irin wannan show haka." Murmushi yayi ya ce, "Yi sauri ki yi to, kin san ba na son hoto sosai." Hannun shi Cucu ta haɗa da na Zahra ta ce, "Yauwa, ku riƙe a fara muku, ku biyu." Dan Cucu ta shiga ƙyalla musu hotuna masu mugun kyau a dalleliyar wayarta. Kafin a ba su yaran a yi musu baki ɗaya. Wa iyazu billah, zo ku ga irin kyawun da wannan ahalin suka yi da yaransu, kamar ka sace suka gudu. Sai da Cucu ta gama ƙyallara su kafin ta bar su, sai ɗokin hotunan take. Ganin Ammi ta bar wajen ya sanya Zahra sakin jiki. Kallon Asmi ta yi ƙasa-ƙasa ta ce, "Don Allah an jima ku zo." Dariya Asmi da Cucu suka yi suna taɓawa. Asmi ta ce, "So kike ya koro mu da karnuka kenan? Ana shan amarcin rana kawai za mu zo? Ai har ya haɗo mu da kare ma." Dariya Cucu ta yi ta ce, "Kin san ko yaya, wallahi ya aikata." Hon ɗin da MD ya yi mata ne ya sanya ta rabuwa da su Cucu, don ta lura shegantaka suke shirin yi mata. Kafin ma ta buɗe ta ga ya buɗe mata. Shiga ta yi tare da rufewa. Kallon shi ta yi, riƙe da Little a gabansa. A ranta ta ce, da ita zai yi tuƙin kenan. Ita kanta ta san cikin yaran ya fi son Little. Sai dai ilimi ya sa ba ka taɓa ganewa. Motar ya yi wa hon a hanya, sai kallon Zahra yake da take ɗan yi wa Ammar da Akbar wasa. Duk da ya lura kunyarsa take ji. Kallonta kawai yake gwanin burgewa yana murmushi. Ji yake abin tamkar almara. Hannun shi ɗaya ya saki tare da kamo hannunta ɗaya da ke ɗauke da lalle. Abin da ya fi so kenan. Yana murmushi ya yi sama da hannun tare da kissing ɗin hannun ya ce, "I love this." Ganin yana shirin karkata tuƙin ya sanya Zahra jujjuya masa idanu tare da shagwaɓa fuska ta ce, "Kar ka kada mu fa." Ai MD ji ya yi kamar zai narke, sai da tsigar jikinsa ta tashi. Irin yanda ta yi maganar. Sosai ta rikita masa lissafi. Lura da hakan sai da ya sanya Zahra ta kusa yin dariya tare da zame hannunta. Shi ma marairaicewa ya yi ya ce, "Za ki rikita ni da yawa, babe. Ki ja na kaɗa mu a mota." Ɗan murmushi Zahra ta yi bata ce komai ba. Har suka isa yana kallon ta gwanin burgewa. Yanda take komai cikin class. Sosai yake son komai nata, musamman class ɗinta. Dan shi kanshi ya san ajin Zahra ba na ƙananan yara ba ne. Yana son mace mai aji. Dama shi a rayuwar shi ko da suka isa sabon tafkeken gidan shi, da shi ma a nan GRA ɗin yake, ni kaina sai da na yi ƙauyanci ganin irin wannan gidan, aljannar duniya kenan. Ai duk yanda nake santin gidan MD wancan, wannan ya shanye shi ya dame. Gidan yanda ka san ka zo wata katafariyar kamfani ko kuma villa. Tafkeken gida ne da ya more da kayan alatu da more rayuwa. Girman gidan ko ba zan iya cewa ga kwatankwacin shi ba. Unguwa guda. Ita kanta Zahra sai da ta tsorata da ganin kyau da girman gidan. Yanda ka san wata tafkekiyar estate. Yana riƙe da hannunta har suka nufi falon bayan ya umarce ta da ta shiga da ƙafar dama. Ai shigowar Zahra falon sai da ta raina kanta.
Ganin irin kayan furnitures ɗin da aka lafta a ɗakin. To ai ko gidan shugaban ƙasa kayan nan da gidan nan sai haka. Rufin ceiling ɗin ɗakin ma kanshi abin a yi masa ƙauyanci ne. Tiles ɗin Zahra ta kalla, ta ga tana ganin kanta kamar madubi. Murmushi kawai MD ke yi. Bayan isar su tsakiyar falon, a lallausan kafet ɗin da sai da na kusa yin sumar tsaye, da na ga zai ɗora twins kan shi. Ganin yadda yake sauyawa, ita kanta Zahra sai da ta kusa tsorata. Aje su yayi baki ɗaya a wayance ta taka kafet ɗin, jin laushi ya sanya ta saukar ajiyar zuciya. Ita dai a rayuwarta bata taɓa ganin duk abin da ta gani a falon ba. Bata ƙarasa tunanin nan ba, ta ji ya janyo ta ya rungumo ta ta baya, tare da rankwafar da kansa yana shinshinar wuyanta ya ce, "Alhamdulillah, na gode ma Allah. Kin gama min komai a rayuwa, babu abin da zan ce da Ubangiji sai hamdala. Sannan na ce ya bar mu tare na har abada." Murmushi kawai Zahra ta yi tana ƙasa da kanta. Marairaicewa ya yi ce, "Please, mu je ciki mu yi sirri, a ji da ni ko?" Raurau ta yi da idanu tare da juya su ta shagwaɓa fuska. Suma ce kawai MD bai yi ba, ai bai ma tsaya wata wata ba, ya yi sama da ita. Bai dire ta ko'ina ba sai bedroom, ya sauke ta a katafaren bedroom ɗinta. Sosai ma'auratan nan suka jiyar da junansu daɗi kamar za su cinye juna. Kun san mutanen namu duka gwanaye ne a fagen nan. MD ko hauka ne kawai bai yi ba, jin yadda Zahra ta ƙara nice, ta dawo masa sabuwar budurwa. Ai iya rikicewa ya rikice. Zahra sai wajen magariba suka samu komai ya lafa. Fitowa Zahra ta yi daga wanka. Kallon MD ta yi da har lokacin yana gado kwance. Wardrobe ta ɗaga, sosai ta yi mamakin ganin ta cike da kaya na sawa. Wata riga marar nauyi a cikin English wears ɗin da ta gani iya gwiwa ta sanya. Sosai rigar ta yi mata kyau, musamman da ta ɗame ta. Ba wa albarkatun jikinta damar bayyanuwa. Jikin mirror ta je, hand dryer ta jona ta fara busar da lallausan gashin kanta. Cikin natsuwa. Daga kwancen da yake, ba abin da yake in banda kallonta. Yana ƙara gode wa Allah da ya mallaka masa ita a matsayin mata. Shi kansa ya san yanzu ya yi aure. Yanzu ya san menene aure. Yana murmushi ya ce, "Kin gama yi min komai, Mami. Ba ni da kuɗi ko bakin da zan iya biyan ki da alkhairan da kika yi min. Shigowarki rayuwata kin sauya komai. Ke ɗin haske ce a cikin rayuwata da ta iyalaina. Kin bani farin ciki da ba a taɓa bani shi ba a rayuwa. Ke ɗin allura ce cikin ruwa. Ni Allah ya ba wa damar cafka. I love you so much, my wife. Ina son ki sosai. Ina son ki, son da ni kaina ba zan iya kwatanta adadin shi ba." Kalamai masu sanyi da sanyayar da zuciyar masoyi, MD ya dinga zuba mata. Kuma sosai suke tasiri a zuciyar Zahra. Sai dai kunyarsa ta hana ta mayar masa, saboda wani irin nauyinsa take ji. Ganin magariba na shirin gotawa ya sanya Zahra cewa, "Za a yi magariba fa ya Musti, kana kwance." Murmushi ya yi tare da miƙewa ya ce, "Sorry malamata, yau fa sai kin yi min karatun nan naki mai narkar da zuciyar mai sauraro. Cikin zazzaƙan muryar nan taki har na yi bacci. Sannan ki canza sunan nan, ki bani wani." Murmushi kawai Zahra ta yi ta ce, "Uhum." Kafin ya fito daga wanka har ta tada sallan magariba. Ganin tana sallah ya sanya MD shi ma sanya jallabiya, lokacin magarib ya gota. Dan ya san yanzu masallatai ma sun gama. Ya sanya shi tada sallah a kusa da ita. Zahra ta riga su gamawa. A ranta ta ce, "Insha Allah sai na sauya ka daga sallar gidan nan." Dan ta lura, ko da suka yi zamansa a gidan shi na Zaria, akwai lokutan da yake sallah a gida. Duk da dai ta ga yana da ƙoƙarin ibada, sai idan ya makara. Sai da suka gama sallah MD ya tuno da yaran.
Miƙewa yayi ya ce, "Subhanallah, na manta mun bar yaran nan a falo." A ruɗe Zahra ta miƙe ta ce, "Sai yanzu na tuna." Ta faɗa tana nufar falo da gudu. Binta yayi, kasancewar akwai tazara tsakanin falon da bedroom ɗin, ya sanya ba su ji irin kukan da yaran suka yi ba. Wajensu suka ƙarasa, inda suka ga fuskar Little Zahra jaɓe-jaɓe da hawaye, ita da Ammar. Sun haɗe waje guda suna baccin wahala. Daga gani ba ƙaramin kuka suka sha ba. Akbar ko sai tsala kuka yake har yana ƙaƙƙafewa. A matuƙar ruɗe Zahra ta ɗauke sa ta fara jijjiga shi da lallashin shi. Da ƙyar ta samu ta lallashe shi har ta samu ya karɓi mama. Ajiyar zuciya ta sauke. MD ko Little da Ammar ya ɗauka a hankali ya ce, "Sorry yarana. Mun bar ku a falo mun manta da ku." Daidai lokacin da Little ta farka, ita ma ta tsala kuka. Da ƙyar suka samu suka lallashi yaran, sai wajen isha suka samu suka yi shiru. Bayan kowa ya ƙoshi. Su kansu sai sannan suka tuna da yaran, sun jima a falon. Dole su sha kuka, su suna can wata duniyar, ba ma su ji kukan ba. Da daddare, Ammi ta aiko direba da kular abinci. MD ya fita ya amso. Bayan Zahra ta yi wa yaran wanka, wanda MD ya taimaka mata da shirya su. Kaya ta sanya musu. Bayan ta feshe su da turaruka na yara masu taushin ƙamshi. Ita ma daman tun da ta yi wanka ta gyara gashi, ta feshe jikinta da ƙamshi. Domin ko gyaran da Ammi ta sa aka yi mata, hada na ƙamshi. Don ko waje ta zauna sai ya yi ƙamshi. Ko da suka samu yaran suka yi bacci, wata duniyar suka lula. Daren ranar dai Zahra ta raina kanta. Don MD ba wasa, ƙishirwar shi ta watanni ya sauke a kanta. Washe gari ma a falo suka aje yaran da safe. Bayan an shirya su, suka babbaza musu kayan wasa, su ma iyayen sun yi breakfast. MD ya sungume ta suka koma ciki, suna can suna zuba love ɗinsu, kamar za su cinye junansu. Cucu da Asmi da suka zo tun a waje suka fara jiyo kukan yaran. Da gudu suka ƙarasa suka ɗaɗɗauke su. Sosai suka sha mamaki kafin su samu su yi shiru, shi ma sai da suka goya biyu tukunna suka samu bacci ya ɗauke su. Sun yi minti 30 a falon amma ba su fito ba. Kallon Asmi ta yi ta ce, "Ji fa don girman Allah. Yanzu mintin mu nawa a nan? Wa ma ya san daɗewar yaran a falo? Ga ƙofa ba rufe da key ba. Don Allah wannan wani mungun ma ba sai ya sace yaran ba suna can. Wallahi sai na faɗa wa Ammi," ta faɗa tana lalubar namba Ammi. Asmi ce ta ce, "Kar ki kira ta don Allah." "Allah sai na faɗa mata, ba iya rainonsu za su yi ba." Ammi na ɗauka Cucu ta ce, "Kin gan mu nan Ammi, mun zo gidan. Muka iske yaran a falo ƙofa a buɗe ba key sai kuka suke. Har yanzu kuma ba su waiwaye su ba. Subhanallah, irin ta'asar da za su tafka kenan. Dama ina shirin kawo masa mai aiki ta taimaka musu. Mata da aiki da kuma nanny ɗin yaran. Bari yanzu yanzu na kira mai sama min 'yar aikin ta samo wacce za ta dinga kula da yaran." Ajiyar zuciya Cucu ta sauke ta ce, "To Ammi." Sai da su Cucu suka kwashe awa guda kafin suka ga fitowarsu, hannunsu sarƙe cikin na juna. MD ya sha baƙar shadda da ta yi mungun amsar farar fatarsa. Har wani shining shaddar take, tana walƙiya. Zahra ko sanye take cikin atamfa Super Holland, wanda duk a cikin kayan da ta gani a wardrobe ne. Duka size ɗinta ne, ta san aikin Ammi ne. Don bayan dawowarsu ta taɓa amsar size ɗinta. Zahra na ganin su Cucu ta saki hannun shi, wajensu ta nufa cikin farin ciki tana murmushi ta ce, "Yanzu kuka zo?" Hararta Asmi ta yi ta ce, "A'a, nan muka kwana." ‘Yar dariya Zahra ta yi ta ce, "Sorry, mai da wuƙar." Sauke Little a bayanta da ta yi bacci Asmi ta yi, ta kwantar da ita. Cucu daman tun da Ammar ya yi bacci ta sauke sa. Kallon MD suka yi suka gaishe shi, ya amsa musu cikin sakin fuska.
Kallon Zahara Cucu ta yi ta ce, "Ina kwana, antina?" Hararta Zahara ta yi. 'Yar dariya Cucu ta yi. MD dai kallon matar tasa kawai yake, wajen yaran ya je. Kowanne ya ba su kiss a kumatu, kafin ya juya ya kalli Cucu ya ce, "Ku yi mata gyaran komai please, kar ku bari ta yi aikin komai." To masu sauraro.